Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi'u darajatil wadudi kashful ummati Muhammad ibn Abdullah. Ahmed, wallahi ka takura mu. Wallahi ka takura mu. Gaskiya, zan faɗa ma gaskiya. Ka daina sa bakinka bidiyoyi kawai. Mutane su ɗauko bidiyoyin da suke so su kalla. Kai za ka gaya min abin da ni zan ba da? Oh, ka ce na yi magana akan kuliya. Wasu sun ce mage. To kuliya namiji, kuliya namiji shi za a iya kiran shi kuliya ko? To, na macen kuma ita ce mage? Ban san. To, ai shi na kasuwa yana yin na kasuwa ɗaya. Na biyu yana yin na farin jini. Na uku yana yin na mallaka. Ga na mallaka mu bar shi, mallaka ɗaya ne kuɗi. Ka nemi kuɗi mai gida. In ka yarda, in ba ka yarda ba ka bari. Kar ka nema na mallaka, namiji ne kai. Iyayenmu mata za a iya ba su na mallaka. Ka ga bargon nan? Wannan. Wannan bargo yanzu in kin wanke shi. Wasu su sa wa mijin wani ne. Kaman kuna gidan haya yanzu ka ce fa, dan mijin wane yana fita kasuwa yana samu. Bari in mallake shi in zai fita kasuwa in riga shi. In fita can in jira shi wane bani aron 50,000 ya baka baya tambayan ka. No. Wayansu suna mun magana wai ta yaya nake gane abu ana mun ne. Shi yasa nake gane. Ni yayi face mask nake, ni ba na fita. Yanzu in ka ga na fita ya fi mutum biyar, shida, 10 suna bi. Ana takura mun, ina da sauƙin kai. In na fita da kuɗi yanzu ban san ma nawa bane zan iya bayarwa complete. In ƙara cirewa, in bani cire in bani to kaga ba ni ba, waƴansu ne suke shirin. Zan fara ba da na wannan bargon nan. Za mu bar na bargon saboda ya ce, yauwa wata mata ma ta faɗa a WhatsApp. Sunan ne ban gani ba. Ita ma ta ce mage. To, kai ma Ahmed, kai ne ka kawo zancen wannan abun kuliya. Kuliya, jinin kuliya. Jinin kuliya. Da shi ake rubuta kuluhiya a yi wanda malamai za su hana ka bacci. Da shi ne ake kuluhiya a yi. Ka san aljani yanzu, aljani tsayin aljani, aljani gajere gaba ɗaya, aljanin da shi ne wada a cikin aljanu. Aljanu, idan an ce aljani, aljani da yawa ne. Kaga akwai ruhani, akwai sassasa, akwai masasa, akwai maliya, akwai maratu, akwai barnusu, akwai dabarnusu, akwai sajenusu, akwai kafsataisu, akwai har ana kiran shi wakula. Wani kuma ana kiran shi kiteji ƙararrami. Suna da yawa. Ni kar ka sani shiga cikin aljanu nan yanzu. Wayansu suna cewa wai mutum yana da aljani. Mutum ana iya haifanka aljani zai iya dinga saka baiwa kamar professor haka. Ko kuma za ka zo ka yi wani abun alheri, shaiɗan yana bin ka, yana ce kar ka yi. Wannan zai mai jikinka a ce akwai iska. No. Ɗan adam ka duba tsayinka. Ka wuce mita 7 ne? 8 shine mai tsayi. Mutum mita 8 shine mai tsayi wanda muna cewa kai wane ba samude ne. Eh? 9 zai yi wuya fa, mita 9 zai yi wuya fa. To, aljani gajeren wadan gaba ɗaya shine mita 18. Ba ka ga muna cewa sajeninsu ba? Kaga sajeninsu yanzu mita 17.5 ne, da ɗigo ɗaya. Da shi ake kama mutum da daddare ƙarfe 11:30. Ya kalkaye shi, ya kalkaye shi, ya kalkaye shi. Shi ka ɗauke, mai gida malami, tashi ka zauna. Ka ɗauke carbinka ka dinga istighfari kana buɗe kunnenka ka ji. Bari in baka na kuɗi yanzu.
Ni ina da shi, ban da shi bai dame ka ba. Ka gane? Ka nemi milik ko madara ko nono ko wani abu ka sa baki ka yanzu yanzu ka ɗauke carbinka ya kyalkaye shi. Ya kyalkaye shi ba sunan ifiritu ba ko kuma sunan mutum ba ne ba fa, no, no. Aljani ne. Tsayin shi mita 17.5. Ni ne na faɗa saboda ina da sunan shi. Ana kiran Batuta. Batutan da mutane suke cewa ya Batuta, ya Batuta. Batutan da kake gani, tsayin Batuta mita 19. Sai sa in za ka kira Batuta a duniyan nan, Batuta ba zai zo ba sai ka yi haka. Za ga wani malami ya yi alwala ya gama ya yi haka, ƙarya ne, ba alwala ba ne ba fa, Batuta. In ka alwala ka gama yanzu, za ka iya gode wa Allah ai. Kamar misali yanzu ka yi alwala ka gama, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wayansu suna cewa inna a'tainakal kawsar fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Lada ba? Batuta, ka tashi ka tsaya. Ka je masallaci ka yi sallah ka dawo wani bai baka sadaka ba, karyanka ne. Karyanka ne, makafai duka suna sa bakin sandansu Batuta. In za su zo su fita, za su kira yaro, "Hey, zo, zo ka riƙe sandan Batuta ya faɗa." Zai fita, in zai dawo gida, billahi allazi illa huwa, za ka ga ya zo da buhu ko ya zo da wani bokiti ko kuma ya zo da wani abu. No, ba za ka zo ka zo da abu ba, ƙarya ne. Ka tashi da safe. Mai gida, namiji, ka yi aiki. An san namiji da aiki. Ɗaya ba? Na biyu, namiji ka faɗi gaskiya. Uku, namiji girman kai ba kyau. Girman kai rawani ne na shaiɗan. Ka gane? Girman kai ba kyau. Kamar misali, a ce mutum, ni fa wane kaza, baran yi kaza ba, saboda za a zo a ce na yi kaza. Kai ka san kai waye, ka san kuma meye ne a gidanku, ka san kuma menene yake tafiya. Mai gida, in ka biye ta ido, ba za ka aikata abu mai kyau ba. In ka biye ta zuciyanka, kullum za ka shiga cikin abun da zai tozarta ka ba. Ka yi ƙoƙari, ka yi tunani. Ni fa na fi wane. Ka gane? Ni fa na fi wane. Wane fa Allah ne ya yi shi, ni ma Allah ne ya yi ni. Wataƙila wanin da na fi, shi ma fa ya fi wane. In kana tunanin haka, ba za ka yi sata ba, ba za ka yi karya ba, ba za ka yi ƙwace ba. Amma in kana tunani kullum wane ya fi ni, wallahi in ba ka yi sata ba za ka yi hasada. Hasada kuma shine makullin talauci. Ka kulle kanka. Bari in gaya maka, in kai mahassadi ne, ka kulle arzikinka. Kaf, kai ne ka kulle wa kanka makullin talauci kuma makullin ya ɓata. Saboda kullum hasada yana mamaye zuciya ne, yana binne zuciya. Ni na gaya. Kullum za ka ga, za ka gyara abu ma ba zai yi ba. Za ka roƙi mutum ba zai baka ba. Ba za ka haɗu da alheri ba ma balle ka samu. Ka rage hasada. Abun da ka san in ka ba mutum za ka samu lada ka nema. A'a, in ba za ka nema lada ba, ka yi shiru, ka zuba ido. Kar ka yi aiki, ka zauna. Abu biyu ne. Kar ka yi aiki, ka zauna, abu guda biyu ne kawai. Ko ka yi hasada ko ka yi sata. In ka yi sata wani zai iya ce maka Allah ya isa, wani zai iya kashe ka. In hukuma ya kama ka, za su gargame ka. Me ka yi? Sata. Ka ba da matsala. Bai kamata namiji ka yi sata ba. Bari yunwa ya kashe. Abu biyu, abu biyu bai kamata namiji ka yi ba. Idan ka yi, ka bari ka mutu ya fi. Abu biyu. Yes, ka nemi matan wani, matan aure kenan. Wanda yana da aure, ka kuma ka san matan wane ne, kuma kai da wane kuna haɗuwa a masallaci kuna sallah tare. La ilaha illallah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To meye ne ka yi yanzu? Ba za ka gama da duniya lafiya di, ba za ka taɓa tara, ba za ka taɓa samun kuɗi ba. Allah bare baka ba ne, ni ne na faɗa. Ka taɓa gani wanda ya kai da kake yi kana da shi yanzu? Ka sani na san ka. Baka da shi, ba za ka samu ba, Allah ba zai baka ba. Na kalle ka yanzu fa. Na gan ka.